Cewa ya iya akan wannan inda Bola yake a yau, wallahi sai wannan matsalar ta bai. Saboda haka matsaloli ne waɗanda suna da yawa, amma mun tabbata hakki alhaki ne na gwamnati ta iya kai ta ganin cewa al'umma sun samu sauƙi, kuma duk matakan da aka ɗauka na al'umma su samu sauƙi ana ƙoƙarin ganin cewa an ɗabbakar da su, wasu ma da amendment, gyare-gyare. Saboda haka wannan na ce kamar matsalar da ta shahi canji tsakanin naira da dala, wannan kowa ya sani nawa muke samu a Najeriya, nawa an buƙatar mu ga Najeriya. Ba mu da wani abin kwamiti da muke fitarwa waje ko manhaja da muke fitarwa domin mu samu kuɗin waje. Ko da ya ci gaba zai iya yi ba, a kaddara shi ne zai ci gaba, dole sai ta hito haka. So saboda haka ganin cewa magana tallafin man fetur lokacin mai yana a mai shi 140. Kuɗin da ake bayarwa wurin kuɗin tallafi sai kuɗin da gwamnoni suke samu da ita kanta gwamnati tarayya. Saboda za a zo a kawo kuɗi kamar biliyan 440 ko biliyan 640, a zo a ce maka an zabtare biliyan 490 an ba da tallafin man fetur. So sauran ƙasa da ƙasa su ne za su yi kaza, wanda babu tattalin arzikin da hankali aiki hankali ke iya da irin waɗannan abubuwa. Amma duka haka aka ci gaba da zama cikin abun, haka aka ci gaba zama cikinsa, haka aka ci gaba zama cikinsa. Yanzu ɗin nan da ana yi ba a yin ba, a kowane wata na Allah, kowane wata na Allah, ko kotun gare ni, kowane wata na Allah akalla gwamnatin Najeriya tana ba da naira biliyan 990, duk da an ce an cire subsidy kowane wata. To idan ka ce a cire shi gaba ɗaya, nawa ka san kenan ke nema? Kana neman wajen biliyan 200,000 da wani abu. To kuma su kuɗin da ake raba na ƙasa kenan. So saboda haka akwai buƙatar mutane kafin su ɗauki wata azama su ilmantu tukuna menene a matsalar ma tukuna, ya za a yi a gano menene ya abin yake ciki. So akwai abubuwa da dama waɗanda ba na maganar jarida ba ne, don ka ce an soki wani ko an ce an yi kaza, a'a, don ba lokacin suka ba ne, a lokacin aiki ne. Yan Najeriya suna cikin damuwa, ya za a yi? To a ba da dama a yi aiki a gani ya za a yi a samu ƙarshen wannan damuwa. Sannan kamar yadda na ce, duk wanda aka yi ma Allah ya ma arzikin zaɓe aka zaɓe sa, ai yana so, yana guri ko bai gurin a zaɓe shi, yana gurin ya kawo wani a zaɓe shi, kuma yana gurin a ce wani ya gama lafiya. Saboda haka na san Bola Ahmed Tinubu yana so ya samu zaɓe a 2027. Saboda haka ashe ko wajibi shi ko zai yi aiki ganin cewa eh zan faɗa muku me na yi, me na yi don in rarrashe ku ce ku mu zaɓe na, dole zai yi. To amma ba abu ne wanda za a ce yanzu ya yiwu ba, kamar yadda nake ji wannan cewa mun ba Bola kwana 7. A'a ba. Sai ka ce ko gyaran gidan gari aka ce a ruge shi, a ruge a gyara cikin kwana 7, ya taɓa zuwa ba. Gidan ka sauko da wannan wutar ka sauko ka ce kwana 7 ya haɗa. Ba na tattalin arzikin Najeriya. So yan wani al'umma wannan yanki da inda nake da jihar Zamfara da ƙasa ma arewacin Najeriya da nake, ina son mu fahimta cewa zanga-zanga ba ta taɓa haifar da ɗa mai aƙiba ko ɗa mai kyau ba. Misalai da dama da na bai da harshen Turanci. Sannan musamman matasan da ka kira za mu fito mu tsaya sai mun kai ƙarshen gwamnati. Ok, Na ci ika ƙarshen gwamnati, waye ne shugaba? To ko za a zauna ba shugabanci? To kar ka manta kuma inda ma ake gani yana iya yiwuwa ya kasa yiwuwa. Inda ya yiwu din ma za ka gansu cewa yaran su guda ne kashi 99, addinin su iri guda ne kashi 99. To kai Najeriya ya lissafi na kai kana da ƙasar ma da aka ce wannan kudu wannan arewa ma tukun da ka fara daga nan kawai ka ka shigo cikin arewacin Najeriya gane ku yaran ku nawa ne ma tukun, wa zai dirka wa zai bai dirka ba. Sannan yau kace kauke kai sa'a duk ka kore mu, ka kore Tinubu, ka kore kowa, to waye ne shugaba da kudu ko daga arewa? Daga nan ne za ku fara ma samun takun saka da kanka da karan kanka. Sannan wa ka shirya? Wani mai tattalin arziki ka shirya? Waye ne manajan bankin ka? Waye ne wanda zai maka kaza? So duk wannan ya kamata a ce kana tunanin su, tunda ba kawai na kori Tinubu to sai ka zo ka rungume hannuwa kowa ya yi abin da ga dama. Daga nan abin da ka kira ƙasar ta rabu gaba ɗaya, saboda zana aka ce babu shugabanci to akwai abubuwa da yawa a ƙarƙashin ƙasa. So saboda haka ina kira ga masu hakkin Najeriya ce suna son mu yi kaza, muna son mu yi kaza. Kamar yadda na ce za ka hito Ingila ka zama mutum miliyan 3. Lokacin da aka yi zanga-zanga Free Palestine, mutum miliyan 4 suka hito a titin Ingila, amma ko fiye wata tana ba a sata ba, ba a fasa shagon kowa ba. Amma yau kana farawa da mutum 2,000 za a ga abin da zai faru. So da za a iya kare lafiya sai ka zo ka faɗi ra'ayinka, ka karanta abin da yake so, ba matsala ba ne, an baka dama kai ga doka irin ta ƙasar Najeriya, irin tsarin Najeriya. Amma mu a musulunci mu ma haramun ne kamar yi da manzon ka ya hana shi kuma la dukanin hawa. To saboda haka an hana, ya an hana wannan, amma dokar ƙasa ce an baka dama ka yi ka faɗi, amma in ka tabbatar da cewa za ka yi abin da ya kamata. To abin da ya kamata ne muka san babu, don musu akwai kul, akwai rina a cikin kaba. Saboda haka shi yasa kowa da ire-iren mu muke ganin cewa wannan ba abin da ya kamata a yi ba ne. Amma musamman ma to ba zanga-zanga ba, zanga-zanga ta kai ƙarshen gwamnati. Shi ko mai sunan shi a ƙananan ƙasa ana kan shi tourism, cin amanar ƙasa, domin ka kawar da gwamnati halattatta ka kawo ta gwamnati duk wanda ba halattatta ba, kamar ka yi ku ne. Ba saboda haka akwai abubuwa da dama wanda samari mun san akwai tsanani, amma tsananin kusa ne wallahi dole sai ya zo, wallahi kowa annan sai ya zo, kowa annan sai wannan yanayin ya zo, don ba mu iya riƙe shi. Mun yi ɓoyo ne, an yi ta dannewa, ana ci binnewa, ana binnewa, ya girma, dole sai aka buɗe shi kowa ya gan shi, dole kowa zai gani. Saboda haka abin da ake buƙata, ya za mu yi mu da musulmi da kowa da masu ba mu yi shugabanci addu'a, sannan kuma mu ba da lokaci mu gani menene za a yi. In ba haka ba, Dr. Service ana da kwana in mun zo ku dilin da mu, in banki kasa ba mu da mana kuma kasa da Allah za mu iya kai mu tabbatar muku da cewa za mu yi abin da ya kamata.
Excellency, ko kuna ganin akwai wanda suke rura wutar ganin cewa dai an fito dai an yi zanga-zangan
A faɗi mana, to ai ruwa ba sa tsami banza. Da kayi shi lokacin kofi ka sha kai su tsami ka sa ko wanda sauna ba. Kamar yadda na ce, dole akwai masu cewa suke ba da kuɗi ciki da waje. Muna da masani da yawa wanda ke, amma ba abin da kamata a magana yanzu ba ne, sai wuta ta kwanta za ku san menene ake ciki. Amma yanda ake abubuwan shi ne yasa na ce waɗanda suke yin wannan abun ba don suna ƙaunar talakan Najeriya ba ne, su suna tasu buƙatar abin da suka so su ci.
Hauhawar farashi.
Eh?
Jira.
Maganan tsaro da kai magana, huɓɓasan gwamnati akan
Da Hausa.
Wai haka da ya huta.
Kamar yadda na ce, a sha'anin tsaro shugaba yana ƙoƙari ya gani me zai yi. Ya yi ta tambaya ko ayi kaza, ko ayi kaza, ko ayi kaza. Akwai option da dama da a gare shi wanda Allah ya daba da yan ba da jima'a ba, watanni kaɗan zai ɗauki matakan da ya kamata ya ɗauka. Domin akwai abubuwa da dama, kamar da nace sha'anin security ba abu ne wanda zaka zo gaban kamara kana cewa kaza ba. Tsakanin mu da karan kanmu ba ban amince da wani ya san ma za a yi cikin harkar ba, saboda yau da gobe na al'amura. Amma dai shugaban ƙasa yana ƙoƙari, yana da tunani daban-daban daban-daban ya za a inda security in the north and part of the country gaba ɗaya. Wannan abin da ce.
Masha Allah.
To na godiya.
Eh?
A kamar ya.
Shida ta yi wancan
To yana godiya.
Yawa.
Kammala tattaunawa kenan da His Excellency Senator Dr. Abdulaziz Yari Abubakar akan harkar politics na zanga-zanga. Mun ji ga.